إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
والسلام على رسول الله. الحمد لله وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ƙara ƙasƙantar da kawunanmu da zukatanmu gare shi, wanda ya ara mana rayuwa da dama. Yau gashi ana ƙirga azumi na 18 a wannan wata na Ramadan na wannan shekara ta 1447. To, Allah ya sa mu dace. Na ga ɗan uwa an fara kawo kayan shirgi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma akwai saƙonni na roƙon addu'o'i daga 'yan uwa. Duka dai abin da muke gabatarwa a nan ɗin, Allah ya sa ya zama tawassuli ga wannan buƙatu na 'yan uwa. Sannan kuma ina da abin da Balarabe ke ce ma talab. Talab kaman wata buƙata kenan ga 'yan uwa abokan karatu a nan. Galibi tunda nan masallacin Allah ya sa har yanzu ba juma'a ake ba, na guraci daga bara zuwa bana a samu masallacin nan ya koma juma'a, ta yadda zai zamo itikafi mu a nan ne kuma tafsirin mu a nan ba wata matsala. To kuma zai zamo dai kamar Litinin 20 ga wata. To kuma inda lafiya lafiya, magana shiga itikafin nan akwai ta insha Allah. Don haka ne a galibi saboda kada a majalisin a bashi haka, to sai mukan samu wakilcin wani lokaci shi Dr. Abubakar Lawal ko Dr. Mansur Ingawa ko shi Malam Bashir, ko dai wanda Allah ta'ala ya sa muka same shi ƙila ba hamzari sosai da yawa, ya riƙe mana majalisin a ɗan ƙara rakawa kwana 5, 6, sannan sai a rufe. To wani lokaci sai ya zama an ba wakilcin kuma jama'a sun karya gwiwa shi mai wakilcin, kamar dai mutane ba su halarta haka sosai. Wannan gaskiya ba ɗaya daga cikin masu yin wakilcin da ya mana koken, amma dai kamar waɗansu 'yan uwa sun ɗan ce ya kamata a yi kira akan haka ɗin, cewa dai shi abin sauraron shine Alƙur'ani. Kowa ke isar da wannan saƙo dai saƙon Allah ake isarwa. Wadama can tun da muka kuskure jin saƙon Alƙur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk bai ji wa'azi daga bakin manzon Allah ba kam ai ya yi misin, ya yi misin jagoran masu wa'azi wanda ya fi kowa iya kalma ta wa'azi. Shi yasa wa'azin shi ya gyara sahabban shi fiye da yadda duk wani mai wa'azi zai iya gyara zukatan waɗansu bayi, waɗansu abokan karatu, waɗansu almajirai ko ɗaliban ilimi. To bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama fa kowa koyo yake, kowa koyo yake. Duk yadda mutum ya bunƙasa, duk inda ya kai da harkar karatu, koyo yake.
Annabi ne kaɗai wanda ya iya gwani. Don haka ne ina da kyau raya majalisunmu da abin da ake samu na wakilci din ina da daɗi gwargwadon hali, saboda in babu ƙila wanda zai koya daga wajen wani ɗan koyan kuma gwanin sai ya ƙare, sai ya zamo dai akwai buƙatar raya majalisunmu. Yanzu abin da nake murna da shi, nake jin daɗin shi, wannan majalisinmu na nan saman masallaci na Asabar da Lahadi tsakanin magariba da isha'i. Wannan majalisin ya shekara kusan 30 fa jama'a. Shigowar mu anguwan nan shekara 18 ko? To daga filin Samji muka ɗauko majalisin nan muka taho da shi. Ana nan ana yi yanzu in zan shekara ban zauna majalisin ba baya mutuwa. Ina jin daɗin haka. In zan shekara ga liman nan shi ke riƙe majalisin nan. Kuma duk sadda ko in na shekara ban zo ba, za ka zo ka iske majalisin da abokan katun ana nan ana ta yi. Wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, lokaci ma har abin. To ina murna da wannan saboda in an gina abu ya ginu kenan ke ba zai mutu ba, ko ba ran ko ba halarta wanda ke yin abin, kuma shine abu ya asasu. Amma da abin da ke iya mutuwa in ba mu asis abin nan fa bai asasu ba. To nake nema, nake roƙo ga 'yan uwa abokan karatu a nan, ya zamo abin nan fa an asasa shi din ya zamo ya asasu. Ko shekara 30 ka je ka dawo ko 40 da in Allah ya tafsirin nan ba zai rasu ba, duk Ramadanu za a yi. Ya danganta daga yadda abubuwa suka kama, amma dai ya zama wannan tahiyar ta tafi kenan. In duniya ta shekara 100 ba ta ida tashi ba, to ana nan kuma ana yin wannan aikin har a ida tashi. Abinda ake fata kenan. To wannan roƙon na gabatar da shi ga 'yan uwa, Allah ya mana albarka. Sannan kuma ishu na magana waƙafi, na fata bayan wucewar Ramadanu a samu mutane su samar da wato cibiyoyi na waƙafi jama'a, saboda alkhairi ya yaɗu a cikin jama'a. Alkhairi ya yaɗu a cikin jama'a. Shi waƙafin nan abu ne wanda ke da faɗi, wanda ba wai sai mai hali ba, kowa zai iya yin waƙafi. Ba sadaka ba, waƙafi. Sadaka daban, waƙafi daban. Sadaka abin da za a bayar sadaka yanzu a ci a cinye ya ƙare, an rubuta lada kuma abin ya shuɗe. Amma waƙafi sadaka mai gudana. Dabara ce waɗansu mutane ke yi ma kansu. In suka yi ma kansu wannan, to shi ne abin da zai zamo ya ja har a tashi alƙiyama. Wani waƙafin mai matsi, mai maiƙo, mai danƙo, mai tsari mai kyau, sai kaga ya ja. Yanzu kaman waƙafin Sayyidina Usman na biyar Rum ko? Ya yana nan har yanzu fa. In ka tafi Madina, abin nan haramin Madina har yanzu waɗansu auƙaf suna nan wanda aka yi tun a wancan lokacin. Wani abin ma ya riga ya zama wani abin nan an sai da shi, a mai da shi wani abin, an juya shi ya koma wani abin, yana nan ɗore. Kuma lada tana tafiya wajen mai ita har illa ma sha Allah. Irin wannan misali aka samu wani mutum nan wanda amintacce ne shi cikin jama'a shi, sai ya ce yana son ya kafa wani abu na waƙafi. Yadda ake galibi a takin farko ana ce ma irin wa'annan haɗuwan waƙaf ambassadors. Waƙaf ambassadors. Sai mutum ya ce to ni ina so in kafa wannan alkhairi, ni ne monitor ko chairman ko sakatare ko duk abin da zai kira kanshi, inda ya amince ma kansa zai iya riƙe amanar jama'a. Sai ce to ni ne mu'assis na wannan waƙaf ambassadors. Zai duba cikin mutane sai ya samu mutane 19, shine cikon na 20. Malam, muna ta misin media ko wajen sakonninmu na farkon karatu. Sai mun ba da saƙon mai muhimmanci sannan sai ka zo. Sai mun ba da saƙon mai muhimmanci sannan sai ka zo. Jiya ma haka mun gama abin nan operation kau da shirgi ko? Bai karyin wannan ba duka gaba ɗaya.
Kuma da yawa ne, akwai wasu ɗaukin sannan.
Ok, amma dai muna buƙatar ku gaskiya tun da media ku KTTV ce tana ɗauka abubuwa suna zuwa. Muna buƙatar ku sosai. To idan mutum amintacce ya samu mutane 19, Su mutane 19 nan so ake su zauna, kowannensu ya ambaci abin da zai iya badawa. Ya ambaci abin da zai iya badawa, kada wanda ya ɗora ma kansa abin da ba zai iya bayarwa ba. Cikin mutane 20 nan kowa zai ce ni zan bada 200, 500, 1,000, 5,000, 10,000, kowa gwargwadon abin da yake iya bayarwa. To idan an samu wannan, za su yi kimanin wata 3 suna tara abin da suka tara, saboda in kana son ka kira mutane ga alkhairi, kai ka yi a gani. Wannan mutane 20 sun ɗan tara abin da suka tara, sai a ce to yanzu an yi wata 3, lokaci ya yi da kowa zai je kuma ya samu mutum 20. A cikin mutane 20 ɗin nan kowa zai kawo mutum 20. Mutane 20 ɗin nan sun jawo mutum 400. Kaga 420 kenan. Su ma mutanen nan kowa zai ambaci abin da zai iya bayarwa a cikin wannan tafiya. Cikinsu matanka ne da 'ya'yanka, ɗalibanka ne, almajiranka ne, ko almajirai masu bara, in suka bara to kowa ya kawo abin da zai kawo. Ko ko maƙotanka ne, ko ko can gida za ka koma ƙauye wajen 'yan uwa wanda suka amince maka, duk inda za ka samu mutum 20 ka samu. Su ma kada wanda wai in wata ya sai an neme shi ana roƙon shi don Allah taho kawo naka, a'a, kai ka sa kanka abin nan, in baka iya tun nan ka ce baka iya. Magana ce ta shiga aljanna, kuma bayan an shiga aljanna abu ya ɗore, abu ya ɗore. To idan aka haɗu mutanen nan 420 suna tara kuɗi, investin kuɗin za a yi. Alasa dai jagoran ya zama mai amana, wanda zai iya riƙe amanan mutane, don duk abin da babu amana ciki ba Allah, kuma wallahi bai zuwa ko'ina. Bugun farko abin zai karye ya watse. Allah ya ce ana salisu sharikani ko sharikaini malam yakun ahaduhum al-akhar. Ni ne cikon na ukun mutane biyu da suka haɗu za su yi wani abu na alkhairi, in dai ban ga ha'inci ba ga ɗayan akan ɗayan. Ya Allah, in kaga ha'inci ce hita zan yi, hita zan yi na ga ha'inci. Don an samu riƙe amana irin wannan, da an tanaji irin wannan kuɗin gwargwadon abin da ya kama, ta yiwu a nufi gona. Je a samu gona, a ɗauki hayata da wannan, a sai iri, a share, a gyara, a dasa, je ka yi kallon albarka Allah za su samu gonan nan. Saboda abu ne da aka zo aka kawwana shi saboda taimakon 'yan uwa, taimakon kai da kai. Tana yiwa kila in an tafi gona ana iya zuwa a samu kaman cash crops. A ce misali mu yanzu wannan wakaf ambassadors namu za mu samar da dabino 1000, mangwaro 1000, gwaba 1000. Su za mu dasa, share wuri, a gyara, a inganta, a nemi taimakon Allah. In abin nan ya tashi daga nan kila zai ja zuwa a buɗe wurin yin pure water, wurin biredi, a samu shagon sai da hatsi, a samu shagon abin nan provision, a samu abin nan pharmacy a buɗe, a samu wasu hanyoyi dai. Yanzu abin da ma ake fama da shi yanzu a ƙasar nan, rashin masaukai. Rashin masaukai yanzu Katsina duk yadda kake gani, idan yau ka samu bako 10 nan garin kana son ka sauke shi a wani masauki, wallahi sai dai a yi ta ɗebe-ɗebe. Kila a je wancan masaukan, a je wancan, ba masaukai. A samu yanzu a ce an zo an gina wani masauki, an gina waɗansu apartment za a ba da haya, ko an gina wani hotel wanda an sa ƙa'idoji na musulunci za a ba da haya. Wannan masaukan zai ta kawo kuɗi, zai ta kawo kuɗi. Ko a gina gidan haya wuri mai daraja. Da wannan za ka iske wato an gina gidan marayu a anguwa, kamar gidan marayu ɗaya, biyu, uku, da idan wani mutum cikin abokan zamanmu ya mutu, ‘ya'yansa da matarsa ba su da makoma, dama haya suke. Muna da wurin da muka tanada don aje mutum biyu, uku, huɗu, biyar, 10 da nuhin taimakon ‘ya'yan wannan mutumin da ya mutu. Idan wani mutum ya san cewa ko yanzu cikin al'umma ya kwanta ya mutu, in Allah ya yarda ‘ya'yan shi za su tafi makaranta da ‘ya'yan kowa za su tafi. Za a ba ‘ya'yansa magani da za a ba ‘ya'yan kowa. Wallahi ba za a ka ba shi aikin gwamnati ya maka sata.
Da abin da zai sa a yi sata magana zuri'ata zuri'ata, al'umma za ta yi ta kinkiya. Abin da ke kawo satar shine rashin kulanmu, ba mu damu da wato yan uwanmu ba in sun mutu wani lokaci ko na jini, barantana da magauta. Sai mutum ya mutu, mutum ya zubo 'ya'yansa a mota, ya raba ya wuce gidan marayu, ya je ya kai 'ya'yansa makaranta, ya bar wannan 'ya'yan zube suna tangaririya a bisa hanya. Yana ganin shi in ya kai nasa makaranta wancan wai ya zama safe. Ai wannan da ya bari suka gurɓata ba su je makaranta ba, su za su yi affecting nashi. Ya taimaka yadda 'ya'yansa za su tafi makaranta, na kowa ma su je, ilimin sai ya samu gaba ɗaya. To in al'umma ya zama mun tattaro abin da ake ce ma tausayi da jinƙai, mun taho tare da shi, abubuwa da yawa za mu ribace su. Na farko dai, kula Allah da mu za ta ƙaru. Allah zai ƙara kula da mu yadda muke kula da masu rauni mu. Shi ya faɗa, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wani hadisi ya ce, Allahu fi khidmati al-abd ma dama al-abdu fi khidmati akhihi. Allah na nan a cikin hidimar bawa in dai bawa na shiga cikin hidimar dan uwansa musulmi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, soyayya tsakaninmu za ta ƙaru. Son juna tsakaninmu zai ƙaru sosai, saboda kowannenmu ya yi kwamitin kanshi akan taimakon ɗan uwan shi. Wata ƴar kwalbata ta buge cikin anguwa, za mu zo a gyara. Wani ɗan shaka tafi na cikin anguwa, ɗan abin nan ɗakin shan magani, wata asibiti, za mu zo cikin kuɗaɗenmu da muke samu mu gina. Duk wani abu na taimakon juna ya zama cikin sauƙi. Yanzu in za a yi maka haihuwa a cikin anguwa akwai community asibitin wakafi wanda za ka je ka kai iyalinka su haihu wajen, a yi komai abin da ya kamata, inda hali ka biya, in ba hali a taimake ka. Wala in ka san akwai samuwa wannan cikin al'umma, za ka ga soyayyar wannan al'umma ta ƙaru. Sa'an nan kuma za a samu ƙarancin aikata laifuka. Don wani lokaci mutum ne ya buga gabas, ya buga yamma, kuma ga zuciya tashi ya ƙarama, ƙaramar zuciya ke gare shi, ya buga bai samu ba, sai tunanin shi ya sauya, sai ya kwamitin laifi. Daga nan kuma in ya saba da laifin, laifin ya jiƙa shi, sai ya koma kuma mujrimi, sai ya koma mai laifi. Don haka in an samu kowace anguwa akwai waƙaf ambassadors ɗaya, biyu, uku, huɗu, wancan sun ce mu takamaimai abin da ya samu kafa wannan community waƙaf ambassadors namu kawai akan magana karatun marayu ne da kiwon lafiyarsu. Kas su ɗebo da yawa, kas su ɗiba da yawa, kawai abin da shahi magana marayu, karatunsu, kiwon lafiyarsu, su tsaya nan. Ila wasu su kafa su ce to mu za mu kula da kayan karatun yaran da uniform. Kar su ɗiba da yawa, su tsaya nan. Wasu ya mu za mu kula da jawarori ne a cikin anguwa in suna da buƙatu, gudun kada su tafi neman taimako wajen ɓata gari su ɓata musu rayuwa kamin su taimake su. Mu kuma in dai jawara ko mace wacce bata da mahaifi, bata da miji, bata da wani maga'isa, in za ta kawo buƙata ta wajen mu, za mu taimake ta. Waɗansu fa sai su ce to su sun kafa wato irin wannan waƙaf ambassadors, suna focusing mutane masu lalurar abin rashin lafiyan taɓin hankali. Za ka gansu, ina ga akan ga irin wa'annan da zama kawai su in sun ga marar lafiya, kila wani ma ba ma haukan ba ne ba fa, kawai frustration ne na al'umma, an watsar da shi, an ƙyale shi, ya zama kawai la haula wala quwwata, dole a admitin wannan yanayin. Za ka ga sun ɗauko su, sun taho da su, sun musu aski, an ɗinka musu sutura kala uku, kala huɗu, kala biyar, an kai su asibiti, an duba su, an musu wanka, an cire musu kumba, an mai da su mutane, an saka su wani yanayi, sai ga hankalinsu ya koma nasu, ashe abin duk ba haka ba ne ba. Wasu za ka kawai suna kula ne tsantsa akan maganan makafi, hearing aid da ake ta fama, wanda abin na abin bebaye. Yanzu akwai wannan ƙungiya a Fanan ko? A Fanan ga sunan, su kuma suna focusing kawai bebaye ne, sai musu hearing aid, ba su ilimin addini, sai musu ƙur'anai irin na bebayen, ganin ya za a yi su sanya za su bauta ma Allah da sauransu. Suna su kuma aikin su kenan. Wasu kuma suna mai da hankali kan makafin ne da irin abubuwan suke amfana su. To in an samu irin wannan, can anguwar akwai, can akwai, can akwai, can akwai, taimako zai faɗaɗa cikin jama'a, abubuwa na alkhairi za su yaɗu. In mutum na neman taimako a nan bai samu ba, in ya je can zai samu. In ya nema a can bai samu ba, in ya je can zai samu. Kun ga irin wannan jama'a, wallahi abu ne mai kyau, ya kamata mu mai da hankali. Ina iya hangon Dr. Ryan ga can zaune, shi ne coordinator na education na kwamitin ta'awanu ko?
Coordinator na education na kwamitin Ta'awanu. Ta'awanu fa ba wani kuɗi ke gare ta ba, amma dai kama can kama can, karma karma. Mun roƙi Alƙalam University ta mana taimako na education. Ina ga for the past ila 6 years yanzu ko suna ba mu ina sunan shi, scholarship duk shekara na mutum huɗu. Sai mu zo mu duba. Sun ce one from Daura zone, one from Funtua zone, one from Katsina zone, one from anywhere. Haka suke ba mu duk shekara. Maryam Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Zangon Daura duk shekara suna ba mu scholarship na mutum 10 a university level. Ta'awunu tana nata ƙoƙari. Yanzu na tabbata muku a cikin jami'o'in ƙasar nan da nan gefe kusa kusa, Alƙalam kaɗai muna da ɗalibi ya kai 38 mai karatu a ƙarƙashin Ta'awun Islamic Foundation. Kuma ba hakuɗin ka kusa Alƙalam ai da take gare ta ko makaranta ce mai daraja. Kuma nan ina iya ganin wasu fusaku wanda sun yi karatu na Alƙalam ɗin, sun gama, sun graduating, suna nan sun zama product na taimakon jama'a. Su ma suna da wannan filin a zuciyarsu, an taimake su, let them help, su ma su taimaki wani. Duk wanda aka taimaka ya zama yana da filin shi ma na ya taimaka. Wanda suka yi NCE, suka yi kaza, suka yi kaza, suna nan da yawa birjik ƙarƙashin tafiyar Ta'awun. Kuma kowannen su is willing ya taimaka ma wani shi saboda an taimake shi. Kuma dole ko baka zuciya taimako, in ka ji taimako kai an maka, wallahi zaka ji ya kamata kai ma kai ma wani. Amma fa jama'a, kowa ya runguma hannun shi kawai ba a komai, shi kenan. Abin nan fa ba zai haifa mana ɗa mai ido ba a cikin tafiyar al'umma nan da sha'anin musulunci da musulmai. Da haka ya kamata a ce bayan an gama tafsirin bana, baɗi ko da za mu dawo muna da ƙungiyoyin sa kai na waƙaf ambassadors sun fi 30, da nan wanda muke a nan da wanda suka je daga wani wuri, su ɗauka su assasa, su ɗauka su assasa. Kuma karka ce abin ba zai yi ba, kawai yi fata, yi nufi na alkhairi, kuma yi niyya mai kyau, Allah zai taimaka ma abin. Allah kaɗai san iya ina abin zai tsaya. Kuma kowa ya ɗauki wata wujiha daban inda ya nufa, wancan ya ɗauki wata wujiha, kai har ma wanda za su zo suna gyaran kwatoci. Ko yanzu muna da wasu wakafa ambassadors, kwamitin masallatai ko tsaftace masallaci. Wani abu fa wasa wasa yanzu ina ga ya kusa shekara ko in bai fi ba, bai ida ba ko. To amma ana nan dai tsaftar masallatai kawai a haɗa kuɗi a so tsinciyoyi, a so kayan hidda gyana, a yi waye, a yi waye, a tafi a dubi masallaci a gyara, a tsaftace, a inganta. Wannan abu mai kyau ne a samu wancan suna yi, wancan suna yi, wancan suna yi, sai ga al'ummar ta nan kaɗai, Allah kaɗai san wace irin lada za a samu. To amma fa idan ba irin wannan haɗuwa fa, abu mai sauƙi sai ya wuyata, abu mai sauƙi sai ya gagara. In kana kallon communities irin yadda suke yi fidda kitse wuta, mu al'umman mun rungume hannuwa. Kullum ina faɗin wannan maganar akan maganar disowning Dr. Suleiman Ogobe, Suleiman Victor, abin nan Victor Ogobe, wanda ya musulunta, abin nan veterinary doctor, da muka je Enugu in suka wajen mahaifansa akan maganar sulhi tsakaninsa da mahaifinsa, ya musulunta nan. Nan na je na ga abin mamaki a in suka, kamin uban Victor ya zo a zauna za a yi sulhi, sai gashi dattawan gari suna tattaunawa akan abubuwa na gari. Aka ce akwai gidaje sun kai shida, ina ji in ban manta ba, ko biyar, wanda gidajen wasu na ruwa, wasu sun ribza, wasu za a yi gyara kaza, wasu za a yi kaza. Dukkan gidajen nan na marayu ne da mutanen in suka saya da nufin taimaka ma wato family wanda uban ya mutu ba shi da gida, a ɗauko marayun a saka a nan kamin su idon su ya buɗe. Na ji suna tattauna yara 'yan firamare wanda suke da shi a wannan locality marayu. A wancan lokacin suna don adadi mai yawa. Na ji ana tattauna yara 'yan sakandare marayu. Na ji ana tattauna yara 'yan jami'a, wannan ban manta ba, a lokacin suna maganan wato akwai yaro ya haura 40 wanda suke jami'a marayu ƙarƙashin community. Jama'a, kun san ko shekara aka yi wannan abu? Ina ji 2001 ko 2002. Obasanjo 1999 ya hau ko? Shekararsa ta biyu.
2021. Ai hai zo nan garin dalilin wannan rikicin ko wanda aka yi safanin za ku yi tunawa. Har aka kashe mutum bakwai dalilin musulunta Dr. Suleiman. Har Obasanjo ya zo nan garin wannan dalilin. To a wannan shekarar 2021 ina ji. 2001. A wancan lokacin fa wancan mutanen da ba musulmi ba suke da irin wannan tunani. Na yi tunani kakab ni inda na sani ban san wani locality na musulmi ba inda ke akwai irin wannan tanajin wai na wani maraya in ubansa ya mutu. Na yi tunani na kakab Katsina ban san wani gida ba wanda jama'a suka saya suka aje don irin wannan rana in ta kama. Zamfara na yi tunani ni ban san, in akwai ma dai ban ce ba, amma ni ban sani ba. Sokoto ma ni ban sani ba. Kuma inda akwai ya kamata a ce sun ma yawaita, in ba can da can, in ba can da can. Kai ka ce su ne al'ummar da Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mu ya kamata mu rungumi irin wannan aiki ka inda na'in kuma mu zo mu yi tsaye a ciki. Kuma daɗin abin ba sai ka je gidan alhaji wane ba, ba sai ka je gidan ranka ɗaya wane ba, kar ka je gidan kowa, community za su yi wannan. Ba mun yi wannan ba gashin ɗan dagwaro mun fasa mun gaji ne? Gidaje nawa ke akwai yanzu ga sunan marayu yanzu haka a ɗan dagwaro akwai maraya 216. Akwai iyayen marayu wajen 56 suna nan, in kana suna targewa fa. Suna cin abinci sau uku a rana, suna zuwa makaranta, suna da asibiti, suna da komai na rayuwa. Kuma wallahi al'umma ce take yi. Ai abin da muka yi shine ba mu zuwa gidan alhaji wane ko malam wane, ba inda za mu je. Kawai na yi magana na yi shela cewa a Katsina muna da ba population na mutum miliyan 10. Kaɗai muna neman mutum miliyan 1 su daure, su cije, su ba mu naira 1,000. Mutum miliyan 1 sun ba da 1,000, an samu biliyan guda. Kuma wannan 1,000 ba sai ka ba da ta bugu ɗaya ba, cikin wata 5 ka ba mu 1,000. Yau ka ba da 200 wannan watan, wata na gaba ka ba da 200, a wata 5 ka gama biya. Malam a haka aka samar da gidajen nan fa gashi nan mun yi nufin gida gidaje 400 da yanzu ma suna na empty ba kowa cikin kila ko gidaje kusan 40 ne kusan yanzu. Ka je ka gani ko bakon gwamna kai ka sauke shi a gidan nan zai zauna. Ba abin da babu ciki, da wuta da ruwa da tiles da komai an inganta. Wurin zama ne na marayu. Kuma jama'a ta yi. Kuma yanzu haka ana nan duk watan duniya sai an kashe naira miliyan 5,600,000 da wani abu na abincinsu da maganinsu. Kuma al'umma ce take bayarwa. Mutane suna nan, mutane a wilin su bayar in dai an tsare musu amanar su kuma da gaske ake za abin yadda ya kamata. Ko yau da safe na duba wannan alert na mutane suke ba da sadaka a cikin wannan account ɗin guda biyu. Ko yau da safe na ga alert a account ɗaya ya kai alert 50 da wani abu. Mai 200, mai 500, mai 1,000, mai dubu kaza, mai haka. Kullum ne babu watan duniya da zai kare ba mu samu miliyan 10 ba a wannan account ɗin guda biyu. Babu shi wannan watan. Ba watan da zai zo ya kare ba mu samu miliyan 10 ba. Allahumma amin. To ashe kaga mutane suna shirye su ba da haɗin kai in an yi abin da ya kamata. Wannan ka dode kunnen ka manta da ɗan adam, kai dai ka nufi alkhairi, ba abin da za ka yi bai magana ba. In kai tsayo ce kai dogo ne, in kai gajere ce kai ɗan gajere ne, in kai ƙiba ce kai ka ci kaya da yawa, in ka rame su ce ka ci kusa. Yau ce wani kusa ya haɗe ya ganin duk ya tsuke. Wallahi tun da dai aka ce annabi akwai wata mabuga da wani ɗan adam zai iya suka sa, duk muna ganin cikin alƙur'ani wa yaquluna innahu lamajnun kadhibun sahirun, abinda annabi fi a duniya a ce kazzab, annabi na yaƙi sun ce magareci ne, ya za ka yi to kai? Annabi ya ƙi sihiri an ce masa sihircin ne, ya za ka yi ɗan adam? Ka ƙyale shi kawai, nufi Allah, ka nufi Allah, ka ƙyale shi, duk abin da kai sai ya yi magana. Amma dai in Allah ka nufa sai Allah ya taimake kuma sai ka zamo ka ba wata sila kyakkyawa ga al'umma ka inda ka rayu a kai. Kuma sai an samu wani dalili wanda zai taimaka ma al'umma kuma ya buɗe idanun mutane su taimaki kansu da kansu. Allahumma amin. Wannan yanayin namu jama'a wallahi sai mun gyara shi. In ba mu gyara shi ba za mu kwashi kunya.
Gaban Allah zai tuhume mu akan cewa mi muka yi, walhali dan abun nan ba wahala ke gare shi ba. In ka kalli yanzu magana wannan taimakon na 1,000, tsakaninka da Allah a wata nawa kake kashewa a airtime da kake sai? Nawa kake kashewa a data? Nawa kake kashewa? Sai a taimakon marayu zaka ji cewa an ɗora maka nauyi? Sai a taimakon marayu ka ba da naira ɗari ɗari ko 200 ko 500 500, sai a nan ne abin ya yawa. Ba shi da wata wahala. Abinda ba shi da wata wahala wanda ba wanda zai ji rauni ko a yi ma wani hwami a raunin nasa, in za a haɗa naira 1,000 kuma kai ka je ka ga abin za a yi, ka je ka ga abin za a yi. In baka da tabaran hangen nesa, ka taka da kafa ka je ka ga yanzu yadda wancan wurin yake. Wasu gidaje takwas da muka gina a nan benaye ne wala, benaye ne masu daraja, benaye marayu da 'yan gudun hijira cikin benaye. Kuma al'umma ta yi, al'umma ta yi, ashe abin zai yiwu. Wai wani an ce dan South South ne ko yana mokarin namu, yana mokarin Hausa, ya ce mota ce ciki ɗauke da mutane guda uku suka yi hadari, suka yi hadari duk sai suka mutu, suka mutu duka. Sai mala'ikan mutuwa ya zo ya ce to ku matattu, suka ce na'am. To kun ga wannan mutuwa ba ta sosai bace ba. Ita wannan mutuwa yanzu Allah gafarta mana. Barka zuwa, barka zuwa. Assalamu alaikum. Ya ku wanda ki sannu, Allah saka fara ne. Sannu da zuwa. Allah zuwa. Alhamdulillah, aka wata alhamdulillah. Aka maka Allah ya kara maka lafiya, ya kara maka lafiya. Ya saka fara ne, ya saka fara ne. Ai muna ta magana da Malam Ibrahim. Insha Allah, masha Allah. Allah ya kara lafiya, ya kara lafiya, Allah ya kara lafiya. Sannu wala. Da abin hawa aka zo? To, insha Allah za mu shigo. Za mu shigo insha Allah. Allah ya kara lafiya, Allah ya kara lafiya. Allah ya kara lafiya.
Assalamu alaikum.
To ya ce mala'ikan mutuwa bayan mutuwar mutanen guda uku sai ya zo ya ce musu to kun ga mutuwan nan ba ta gaske ba ce ba. Kun san corruption ya yi wa ko ina yanzu. Mu ma muna dan corruption din. Wai ya ce in ji malakul mauti. Ya ce to kai yanzu cikin ku kowa ya ba da naira biliyan 1 a tashe shi. To dama wanda suka mutu din da Inyamuri ne da Bayarabe da Bahaushe. To da aka ce ma Inyamuri ya ba da biliyan 1, ce to ai shi duk neman da yake mai amfanin sa in ba abin nan ba. Ya ce kawai ga biliyan a tashe shi. Ya ba shi biliyan ya tada shi, yana can yana ta kasuwancin shi. Aka zo jan Bayarabe aka ce to ka ba da biliyan 1 ta da kai, ce a raga mai. Aka ce a'a ai kawai in ka son tashi kawai malam ka ba da kuɗi. Ya ga dai go no go, ya tara dangin shi da yan uwa aka haɗa biliyan 1 ka ba da. Aka zo jan Bahaushe aka ce to ka ba da biliyan 1, ce to a rubuta federal government ya nan ya mutu. Ana buƙatar naira biliyan 1 ya tashi. To yana can har ya kusa rubewa. Ka san abu hannun gwamnati ana ta process. So yanzu kaga Haji Muhammad ai kaga da gaske ne mu haka muke. Komai muna nan rungume da hannuwa. Wata ƴar gota cikin anguwa, wani ɗan ɗakin shan magani, komai gwamnati. Kuma sai ka rube a nan ba taimaka ba. Amma inda ka ɗan miƙe da kai da al'umma ka ai haka ai haka, wallahi sai ga abin ya samu. Kamar yadda Bayaraben can yayi. Da za mu zo magonayen nema sai ka ga abin ya samu kamar yadda Inyamurin can yayi. To za mu zauna jama'a komai hannu a rungume. Ba za mu iya taɓukawa ba. Gaskiya akwai buƙata ya kamata a ce wato kwamitocin waƙafi su yawa a cikinmu in suna yawa. Yanzu a cikin ƙasashen musulmi irin su Malaysia nan, irin su Indonesia nan, irin su ina, sai ka iske mutum an haife shi a gidan waƙafi, ya tashi a gidan waƙafi, ya yi karatu a makarantar waƙafi, ya yi aiki a wani waƙaf agency, ya mutu an kai shi, ya yi rashin lafiya ya tafi asibitin waƙafi ya kwanta, ya mutu ya je makabartar waƙafi ana aka business shi. Saboda yawaituwar waƙafan, ga sunan waƙafi na kaza waƙafi, wasu kawai makabarta suke focusing akan ta, suke haɗa kuɗi suna sayan filaye ana faɗaɗa makabartun gari. Amma al'ummar nan jama'a kada mu zauna ha ya zamo ga hanya mai sauƙi da Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Yau saƙon namu yayi tsawo har gashi ba a duba tambayoyi ba, sai a je sai gobe. Malam Aminu, mu je karatu a gani. Allah ya karɓa mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Na'am. To dan uwa mai karatu ko mai sauraron karatu, wannan kirari da Allah ya yi kuma yake jan hankalinmu ya tafi ga wannan kirari, tunaninmu ya tafi ga wannan kirari, mu kalla, mu saurara, sannan kuma mu gani saboda me Allah ya yi wannan, saboda kiyan imaninmu da kiyan yaƙininmu gare shi, mu yadda cewa wato shine gwanin da ya fi kowane gwani zama gwani a cikin ayyukansa gabaki ɗaya. Idan gwaninta, idan inganci, idan yin daidai da tsare daidai na sa mutum ya jawo, to ya kamata mu jawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma wani girma ne muke gani ga Amerika ko ga Ingila ko ga shugabannin siyasa muke jawuwa zuwa gare su, girman Allah ya wuce girman duk wani mai girma. Ka fai tunani akan wannan girman. In girma ne ke jan hankalinka ka tafi ga wani, ka yi kamar za ka bauta masa haka saɓi Allah saboda matsayinsa, to ka kalli girman Allah ka haɗa da nashi ka gani, bai haɗuwa. In wadata ce, Allah ya yi kirari a cikin ayyukansa cewa shi mawadacin mawadata ne, balma duk inda wadata take shi ya samar da ita. Allah na son mu ɗauke hankalinmu daga duk wani abokin halitta mu koma gare shi, saboda imaninmu ya tsaya irin tsayuwar da ta dace. Allah na maganan allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Mun zo daidai wajen maganar kursi, cewa in ana maganar ƙasanmu wannan ƙasa ta kamar wata kurra, sannan ka ɗauka ƙasa sama ta ɗaya ta rufe ta, sama ta biyu ta rufe ta ɗaya, sama ta uku ta rufe ta biyu, sama ta huɗu ta rufe ta uku, haka har sama ta bakwai ta rufe. To kuma misalin ita wannan ƙasar tamu a cikin duniya ba ma magana, ba wannan misali bai ma kwatantuwa. Ƙarancin ita wannan ƙasar tamu, a wani masani da ake ce ma Steven wane ne cikin wani Steven wane cikin ma'aikatun NASA na America. To shi wannan babban jirgi da aka tada shi abin nan 1977, wanda ya tafi duba sararin samaniya, Voyager 1, ai 77 aka halba shi ko ya tafi ya bincike akan Venus da Jupiter, ai ta aka aika shi. Amma daga baya aka canza yanayin shi ya tafi ya bincike kan nine planets. Bana shekara ta 51 da halbawa cikin sararin samaniya. Ya tahi cikin kusan shekaru 1990 ya kammala da binciken nine planets. Wannan dubunnan hotuna da muke ga ana turowa, wannan abin nan na universe, Na galaxy wace ce, Milky Way, da duk wannan bayanai wannan jirgin ke turo su. Bayan ya gama 1999 zai bar wannan area, ya bar unguwar rana, ya halba zuwa wani tauraro can daban da ake ce ma Zuhal. Sai shi wannan masani ya ce yana buƙatar su nasa su karkato kyamarorin wannan tauraro ya hasko nine planets don ya ga yaya muke. A lokacin ne da kanshi yake cewa, wato da aka hasko duniyoyin nan rindima rindima da irin black holes, black holes wanda ke akwai manyan halittu, sai aka ɗan wani ɗan riri ɗan kaɗan da wani ɗan mild blue dot, mild blue dot, wani ɗan ƙanƙanin abu, wani ɗan tarhin ɗigo daidai sadda ga manya-manyan duniyoyi ne. Ya ce gaskiya mu da duniyar mu ba komi ba ne ba. Ya ce wai akan ɗan wannan dot ɗin ne ake ta yaƙe-yaƙe, ake ta rigingimu a duka duniyar ta mu ga ta nan. Ba ka iya compare nata da sama ta ɗaya, ba ka iyawa. Ba ma wannan ba, ko da irin wannan Milky Way na universe da ke akwai, alam da ake magana ko alam duniyoyi da Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya su tabbata ga Allah mahalicin duniyoyi. To ko a duniyoyin in ka ɗauki tamu duniya ba komai bace ba. Amma sai aka ce a ƙasa ta ɗaya, a sama ta ɗaya, in ka wurga ta kamar ka ɗauki ɗan zobe ƙanƙani ka wurga a cikin dokar daji bayan ka hau dutse mafi tsawo ko ka hau helicopter. Don ka tattara su ga baki ɗaya, sai malam ya ce wal kursi, sai shi kursi allazi huwa aqrabu bin nisbati ilaihi, wanda yake kusa da Allah in ka danganta shi da sauran duniyoyin nan, shi ma ka halqatin, kamar wani ɗan zobe ne, mulqatin, wadda aka wurgar da ita fi falatin, a cikin duhun daji mai yawa. Fa ma zannuka bima fawqahu, to me zatonka akan mahalici da ya ce sun mastawa alal arshi? Wannan halittun duka in ka ɗauke su gabaki ɗaya, to me zatonka da wanda ya ce ya daidaita akan al'arshin, shi kuma ya girman sa yake? La ya'rifu Allah illa Allah. Kuma yanzu mai wannan girman, mai wannan matsayin, har shi zai tsaya ya lallashe ka? Ya bani adama la yaftanannakum shaytan, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nasu, yi ta lallashin ka kana toro ko ai ta kiran ka, zo kai kaza bawa in taimaka maka, zo kai kaza in baka aljanna, zo kai kaza, kana ta cika, kana batsewa, kana wa me wannan kamar zai maka wannan? Yo George Bush ma ba George wannan yo Trump ma bai lallashin ka wallahi. Trump ga yanan, Trump yanzu kawai zai buɗe maka wuta ne, ga yana ya kawo sojin shi nan wurin da ya shirya su yanzu, haƙuri ake ta bashi yanzu Najeriya mun da bai wala gaba ɗaya ya ce mata disgrace county, disgrace, haka ya ce ba. Kun tuna magana? Ya ce Najeriya disgrace county, wulaƙantattar ƙasa. To wallahi zai zo ya cici mata wallahi, haka ya ce disgrace county. Yau Trump ma ba zai lalace ka ba, ba sana mai wannan ƙarfin da wannan buwaya ita kiran ka zuwa ga alkhairi kana botsarewa. Wannan kirarin da Allah ya so yake mu jawo. Wa kullu sama'in fillati fawqaha bi hadhihi an-nisba, kowace sama da wanda ke birbishinta da haka za ka kwatanta ta, kamar ƙwarar gero a wurgo ta cikin daji, ko kamar ɗan zobe haka, ɗan naɗin abu a wurgo cikin daji bayan an hau dutse mafi tsawo ko an hau helicopter a wurgo a cewa na sauka ne. Haka misalin su yake. Ma tara fi khalqir rahmani wato lahunna aw li ghairihinna, duk wata halitta ta Allah ba za ka gani ba min tafawutin ai tabayun wa adami tanasubin, ba za ka ga wata gazawa ba ko wata goggociya ko wata rashin fasaha a cikin duk halittun da Allah ya. Duk wata halitta ta Allah za ka ga kamala, za ka ga cika, za ka ga cancanta. Sannan cikin halittun nasa wane ne ka raina ciki wanda kana ganin bai yi daidai ba, za ka gyara, wane ne? Ya ce farji albasara, mai karatu ko mai sauran karatu, sake ɗaga ganin ka duba dai ka gani, kalli samar gata nan, ka taɓa ganin inda wani wuri daga cikinta ya cizge ya zubo, aka ce ga mala'iku nan sun taho da ƙarin kwano da ƙusoshi suna buga kwam kwam kwam, nan wurin ya rube, ya yi tsatsa, ya zubo? Ko ka taɓa ganin inda wata fila ta cire? Balma ya ce bigairi amadin tarawunaha, Ba wata filar da ya yi wajen tsaida sammai bakwai da ƙasai bakwai, ba wata fila. Kawai ƙwarin ginin ne, ƙwarin ginin ne aka tsaida shi, ba wata fila. Ka kusan ɗabi'a ɗan adam in zai irin wannan ai sai ya yi fila. Yace shi ba wata fila da ya yi. Sannan ka duba ka gani, ka ga wani wuri inda ya taɓa fashewa ana gyarawa saboda an yi ragon aiki wurin? Babu. Yace hal tara min futurin, ka ga wani sudu'in, wata tsagewa, wa shuguqin, ko wata wato abin nan kwarewa wanda saman ta taɓa yi ana gyarawa? Kuma marji albasara karratayn, ka dai ƙara mai da ganinka in baka yadda ba, ka sake dubawa karratan ba da karra, kana duba kana ƙara maimaitawa. Wannan umarni ne Allah ke ba astronomers, masu ilimin sararin samaniya, physics ko physicians, su je su duba, su ƙara sa kyamarori, su haska duk abin za su haska, su gano yaya sha'anin samman nan take. In ba ka iya zuwa, an je an gano ana gaya maka yadda abin. In su ma in sun faɗa, sun faɗa, sun faɗa, sun faɗa, su ce yanayin kyamarorinsu da bincikensu bai gano kashi 1 bisa tiriliyan tiriliyan abin da sama ta ƙunsa ba, bai gano haka ba. Ila ɗan iya abin za su iya ne suke faɗa a nan. To balantana kuma a ce wai an kai sama ta ɗaya, ba taɓa kaiwa ba, ba taɓa kaiwa ba. Allah ta'ala ya kare ta, ba abin da ke isa gare ta na shaiɗanun aljanu ko shaiɗanun mutane ko kuma kyamarori gabaki ɗaya. Allah ce ya sha makance su, ba mai iya zuwa wurin ya gano abin da ake ciki ko kuma ya jiyo ko ya ɗauko hoton abin da ake ciki zo ya yaɗa, ba mai iya zuwa. Ya faɗa. Ya ce wa laqad zayyana sama'a duniya, lalle haƙiƙa mun ƙawata saman duniya, alqurba, sama ta kusa, ila al-ard, wadda ke kusa da duniyar mu wannan, bi masabiha, wato da hitulu, bi nujumin, da taurari, wa ja'alnaha, kuma lokaci guda muka sa ta rujuman, wato waɗansu majefa ne, ai marajib, wato waɗansu wanda ke wurga yuloli, lishayatin, ga shaidanu gabaki ɗaya. Abinda ake nihi da wannan, shaidan ma kowane, ko shaidanin mutum, ko shaidanin kyamara, ko shaidanin aljani. An ce asali shaidanu suna zuwa saman duniya, tunda ai dama can asalin su sun dan taba zama can. Da Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama ko fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu, sai ce bisa lil zalimin badala. To an bar da muka ce ma mala'iku ku yi ku rusunna ku gaida annabi Adamu, duk suka rusunna suka gaishe shi, illa iblisa, sai shaidan ne kadai, kana min aljinni, dama aljani ne, fa fasaka an amri rabbih, yayi fasikanci ga al'amarin mahaliccin shi. To me kai aljani sama? Dama suna zuwa, suna zuwa dama can, suna da sauri ƙwarai, suna da tafiya ƙwarai, sukan tashi su yi tafiya mai nisa, su hau cikin sama su satoji. Lokacin da aka haihi annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai Allah maɗaukakin sarki ya rufe sama ta bakwai, ya rufe ta shida, ya rufe ta biyar, ya rufe ta huɗu. Aljanu suka bar zuwa sama ta bakwai. Ai a sama ta bakwai ne aka yi wannan da Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama ko, sai aka rufe suka bar zuwa wajen. Lokacin da aka haihi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato sai aka rufe sama ta uku, aka rufe sama ta biyu, aka rufe ta ɗaya. Akwai wanda daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, ya tafi ƙasar Iraki, ya tafi ƙasar Iraki kasuwanci, ya kai haja a can. Da ya kai haja a can, sai ya ji wani boka yana cewa ya ku jama'a, a yau an yi wata babbar haihuwa a wannan duniyar. Oganninmu na tsafi sun gaya mana zamanin haihuwa annabi Isa an rufe sama ta bakwai zuwa ta huɗu. Kuma haihuwa wani annabi wanda za a haifa a cikin ƙasashen Larabawa, in an haife shi Zai zamo an doɗe sama ta ɗaya har zuwa ragowar ta ukun, ba a ƙara samun waɗansu bayanai da za mu zo mu ɗaura su zama tsafi muna faɗin gaibobi. To jiya an waye gari, jiya an waye gari ga baki ɗaya duk shaidanun da suka tafi, ai duk aljanna suka tunkari sama an wurgo su. Ai sun faɗa ko wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami al-ana yajid lahu shahaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Idan can muna hawan sama muna saurare, muna jin umarnin da Allah ke ba da, muna jin bugawa alƙaluma, muna jin tasarrufin mala'iku. Yanzu duk wanda ya tafi, faman yastami al'ana, duk wanda ya tafi saurare yau yanzu, yajid lahu, zai samu yana dakonsa shihaban wani yankin wuta rasadan mai dako. Wannan la tadri, ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, fi sharri ake nihi da wanda ke ban ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko wata shari'a ce ta zo. Sai wannan boka ke cewa wani annabi ne aka haifa wanda shine annabin ƙarshen zamani, wanda duk ke yankin in ya bayyana ƙila nan zuwa shekara 30, ƙila nan zuwa shekara 40, idan ya bayyana ku yi imani da shi, ku bi shi. Wannan ɗan kasuwa da ya ban Makka ya tafi ƙasar Iraki, ya ce Allah ya sa wannan ya ji ta, yana matashin shi murzuki ya kai haja. Bayan shekara 40 ya sake komawa ƙasar Iraki da kaya, sai ji Disamba na cewa mu daga ƙasar Farisa muke. Na taɓa tsayawa bisa wannan rumfa ina gaya muku cewa an yi wata haihuwa wadda dalilinta dukkan iskokanmu suka kasa hawa sama. Dama oganninmu sun gaya mana radda aka aiko wannan annabi duk wata wutar tsafi ta shekara 1000 bata mutu ba za ta mutu. Yace a wannan shekara wutar Farisa guda 12 ta tsafi duk sun mutu. An aiko wannan annabi kenan. Duk wanda ke da yankin da annabin nan yake, wallahi in ya ji yayi imani da shi, annabin gaske ne. Yace wallahi lokacin bai san annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kira ba. Sai dai sai da haja sai ya dawo Makka, sai ji Makka taro da yana ta maganganu cewa annabi ya bayyana kira. Lokacin ya gaya masa na Abubakar, kaji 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 shekara 40 da ta wuce abin da na ji, kuma wannan shekara kaji abin da na ji. Ya ce taho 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 mutum. Ya ɗauke shi zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce gaya masa abin da ya faru. Ya kwashe labarin ya bashi. Annabi ya ce wannan gaskiya ne, bayyana ta ne. Bayyana ta ce ta sa aka rihe ragowar sama guda uku. Kuma bayyana ta ce ta sa duk wata wutar tsafi ta firgita ta mutu da kanta. Ya ce to annabi ba na hannunka makan baya, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yayi imani kuma kaga shi dalilin imanin shi boka. Boka ne ya gaya masa. Shi boka ya ga zahiri. Har yana umurta mutane duk wanda ganin su abin nan ya faru ya bi. To Allah ya ce wa laqad zayyana sama'a dunya ay al-qurba ila al-ardi bi masabiha da yuloli an-nujum wanda ke taurari ne, waja'alnaha muka sa su rujuman marajim kenan masu jiha lishayatini ga shaytanu. Idza starabu as-sam'a, idan sun tafi don su laɓe su saci ji, an ce sai su je su sato bayanai da mala'iku suke yi akan magana za a yi ruwan sama, za a yi kaza, wani zai mutu. Na je wani malamin mu na wa'azi ya faɗi wata magana, ya ce wai wani mutum da yana neman wani mukami, sai ta wajen wani boka, ce to boka dai a taya mu addu'a muna neman mukamin nan. Muna neman mukamin nan gashi gashi, ce to ai me abin zuwa kai kadai ne? Ya ce a ai akwai kamar wani da wani suna da farin jini har sosai. Ce wani ai mutuwa zai kwanan zai mutuwa ne. Ya ce ashe ce ashe musu mutuwa zai kwanan nan, ai baka da matsala. Kuma da aka zo kwanan sai ya mutu kuma. Shi yasa Aisha uwar mu'mini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw munajjaman aw arrafan fa saddaqahu fi ma yaqulu faqad kafara bima jaa bihi Abul Qasim. Duk wanda ya tafi wajen boka ko dan bori ko mai bugun taurari ko mai bugun kasa ya gaskata su a cikin abin da suke faɗa, wannan ya kafirta. Aisha ce manzon Allah boka yana suka faɗi magana sai ya zamo sai a iske abin ya faru haka. Ana shine yayi ake yi abin ya faru haka. Amma ko ya faru gaskiya ki ce ƙarya ne, don ƙarya ce. To haka za ga sun samu wata 'yar gaskiya guda ɗaya sai ta ɗan girma sai su faɗe ta, daga sai ga sun jawo Ga karkatattun mutane. Yanzu wannan da ya ce ai zai mutu kuma ya mutu, me yake zamani yanzu? Ai shi kenan ta buɗe. Ai mutumin nan ai kamar yankan wuka da ya ce zai mutu sai ya mutu. Daga nan kuma ya kaga shi kenan ya samu kasuwa a nan. Wala ne ana shi ne kawai, ana shi ne. Ko kuma an dan sata dan wani abu na ji sun dan ji kaɗan, sai zo sai su ƙara da wasu ƙarere guda ɗaruruwa, sai su haɗa da ƴan gaskiyar guda ɗaya. To ya ce in sun je satar ji, fa innahu yanfasil shihabun anil kawkabi, to sai ya ciro wani yanki na wuta daga tauraro kalkabasi, wato kamar wani abu da ake dan ɗebowa, yu'khadhu minan nar, wanda ake dan ɗebowa daga wuta, sai dan ciro. Fa ya qatlul jinni, sai ya kashe wannan aljani, aw yaqbuluhu, ko kuma ya gigita shi, ya rashin lafiyantar da shi, ya ruda shi. La anna al-kawkaba yazul an makanihi, ba wai dan shi tauraron na barin wurin shi ba ya tafi wani wuri ya wannan kisa, daga jikin shi ne wutar ke ciruwa. Wa atadna lahum azaba sa'ir, kuma muna tattalan musu azaba mai radadi idan sun je saman wutar ta koro su. Annar, wato wannan wuta almuqida wanda aka hura ta aka zuzzuga ta don su. To Allah ya sa mu dace. Ina ga Allahumma amin, sai mu kwana a nan. Allahumma amin. Allah ya mana tawfiqi. Allah ya sa mu dace. Ana ba da haƙuri, takardu ga sunan ba a karanta ba. Eh to wannan akwai wasu kaya da aka zo da su ga sunan, aka ce wata baiwa Allah ne ta ba da a ba marayu. Amma ga wani bawan Allah ya zo da wasu kaya nan, Allah ya saka da alkhairi. Da so zai zama samu ne, kila duk kayan da aka kawo muna son a yi rijistar su, da zama an rijistar su, adadin pieces ɗin da aka ba da da kuma wanda ya ba da, in so samu ne. In bai so a sani ba laifi ba ne ba, amma dai mu san pieces ɗin, a san date ɗin, mai zama muna da record na abin da aka samu na kayan, zai taimaka a tantance abubuwa insha Allah. Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin. Allah ya mana tawfiki. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. To, na'am. Ta kuka magana. To, sallu. Wannan abin malam da ya shigo malamin mu ne, Malam Badamasi Abbas Gambarawa. Yana ta fama da rashin lafiya, mu sa shi cikin addu'a, Allah ya kara masa lafiya. Allah ya kara mana lafiya baki ɗaya. Duka marasa lafiya na gida da asibiti, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Wanda suke buƙatu a cikin wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba, Allah ka san mu, ka san buƙatocin, Allah ka tsaya mana a ciki. Allah ka tausaya mana, Allah ka latsafa mana. Allah muna roƙon ka sauƙi duk abin da ya tsananta, domin sauƙaƙa abin da ya tsananta a wajenka abu ne mai sauƙi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وبك المستغاث وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.